Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Zargin yaudarar jaruma Tima Yola an yi wa Anas Magu ca a media. Karyewa Abala ta tsaye da ayyuka a Kannywood. Muna sanar da 'yan uwa 'yan tsakar gida cewa sabuwar tashar mu ta tashar Tsakar Gida ta ci gaba da aiki, inda a jiya muka ci gaba da kawo muku labarai a ciki. A yanzu za mu mai da hankali ma wajen kawo labarai a can. Ga wanda bai yi mana subscribe ba, ya taimaka ya yi mana subscribe, musamman masu sauraron labaran novel, ga cukan za mu koma can da yin novel, inda za mu ke haɗawa da sauran labarai na Kannywood da ma sauran al'amura na yau da kullum. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida. Watannin baya an yi ta yaɗa hotuna da bidiyo na jaruma Tima Yola da wani sabon matashin jarumi da ake bayyana shi za ta aura, har ma ana zaton magana auren ta yi ƙarfi. Wanda mafi yawancin hotunan ana ganin su ne a cikin yanayi na soyayya da farin ciki. Haka zalika su ma a shafukansu na sada zumunta sukan bayyanar da soyayyarsu ta hanyar yi wa juna waƙoƙin soyayya ta hanyar duet a TikTok da sauran abubuwa da ke bayyana soyayyar tasu.
Ja ni muje ko ina, ba zan ce ba zan bi ki ba. Salar ƙauna ko ina amu da yake sahun gaba. Ni murmushin kina.
La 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 la.
Abota ce ko kuma soyayya, a wacce ce muka haɗa tarayya? Kwakwalwa na bincike ta ba amsa, gani gare ki ko zan yi samu.
Abota ce ko kuma soyayya, a wacce ce muka haɗa tarayya? Kwakwalwa na bincike ta ba amsa, gani gare ka ko zan yi samuwa.
Asiyan soko da kuɗi, wanda ya sai da ya yi mugunta, wanda ya yi roƙo da Allah, rayuwa ta sa za ya huta. Roƙon amana sai ɗan halali, butulu ko ba zai iya ba. In an gano wace
Sai dai daga bisani sai aka rage ganin irin wayannan hotuna da bidiyo, kuma aka ji magana auren shiru malam ya ci ruwa. Wani abu da ya ba wa mutane mamaki shine yadda kwatsam aka ga Anas yana irin wayannan abubuwa da yake yi da Tima Yola tare da wata matashiyar jaruma mai tasowa mai suna Hafiza Husaini. Wanda wannan ne abin da ya sa hankalin mutane ya karkata kan lamarin, gami da tambayar me ke faruwa, ina kuma ya baro Tima ya dawo kan Hafiza.
Baby.
Baby.
Baby love. My love.
My love, I love you.
Mijina, I love you.
Matata.
Ah.
Rabin jiki.
Ta zamo amarya ba dan ta yi ɗaukaka ba. Ta zamo amarya ba domin ta fi kyau ba. Ta zamo amarya ba domin ita ce ba.
Ka baiwa Allah zaɓi shi kenan, ka huta ba ka ba wahala kenan. Kai ta addu'a sai ka ɗan yi jira sannan.
Yarinya, ni da ke ki za mu kulla soyayya. Baby, yau ko gobe, za mu zauna tare. Na saka ki a raina, babu zancen ware. Baby, yau.
An yi ta maganganu kan wannan batu a midiya, inda mafi akasari ake ɗora laifin akan Anas, inda suke ganin shi ya yaudari Tima Yola, duk da bai fito ya bayyana abin da ya haɗa su ba.
Inda aka dinga wallafa bidiyon su da waƙoƙi da suka hau, wanda suka yi daidai da yanayin da suke ciki a yanzu, da ke nuni da kamar martani suke yi wa junansu.
Ni in ka fita daga rayuwata, ko neman ka ba zan ƙara yi ba, ba zan yi gaba da kai ba, rashin ka bai dame ni ba, amma kashi ma ya fi ka kima a gurina. Ba zan roƙi dawowarka ba ko aljanna ka zama, na rantse da Allah.
Diamond ai duk mayaudariya, ya Allah, duk mayaudariya, ya Allah, duk mayaudariya ka haɗa ta da mai katon faso, katon katon faso, katon katotan faso, katotan katon faso.
Ina nuna miki so amma ke kuma baki mini kara ba. Jairar yarinya ke ne wa soyayya da aniya faralaya, ni na bi kikin sauya ba wai na ba ne.
Ka dubi Allah ka tausaya ka daina min azaba da so. Ka san akwai rauni tare da zuciyar da ta kama da so. Ba ƙorafi nake maka ba, nuni nake maka akan haƙi na so. Da ni da kai yan uwa ne, sannan abokan juna ne. Tunda da kanmu musulmai ne, masu rako ne da addini. Tunda ina son ka ka gane hakan, to ka yi mini sassauci.
Idanuwa na sun yi rufewa, ban gani ba ni ji a komai, hankali na ya
Babu so cikin zuciyar kikin faɗa min, na gani da idona domin kin shaida min. Kunnuwa su ne sila, su ne suka jiyo min, idanu sun shaida domin sun gano min. Zana bar shi so duk da ban shirya ba, ki so ni domin Allah, gini domin Allah, ba don ra'ayi ba.
Farin ciki na baka da hankalinka sai ka auna, ka mai da ni matarka, karka min halin ɗa na kunama. Dare mahautar bawa ni ko fata gurin ka na zauna, so ya riƙe ni ya shige jini, ka duba da fata.
Gaskiya wannan gan baka da mutunci wallahi. Kawai wato kai ka zo ka yi yaudara ka gudu ko? Kai ka rasa ma za ka yaudara wannan.
Ba Tima Yola ce za ta baki tausayi ba, Anas Magu shi zai baki tausayi, saboda Tima Yola ita aka zalunta. Abin da yasa na ce kuwa ita aka zalunta, ko me ta mai tsakanin mace da namiji sai Allah, sai ya kauce gefe a inda ta haɗo su su je su yi, ba sai ya zo social media ya yaɗa ba. Wallahi duk abin da ake yi ban sani ba, in na sani sai na maganta, saboda bana goyon bayan zalunci. Wannan wani irin tozarci ne da cin zarafin 'ya'yan mata a social media? Ka nuna baka ɗauki mace da darajar komai ba, ka mai da 'ya mace bata san kanta ba, mace bata san darajar kanta ba, da har kai kan markar da wancan a gefe ka ɗauko wata ka fito duniya kana cewa kaza kaza. Ita ai bata fito duniya ta ce ita ta yi wani ko kaza kaza ba. Ko me ta yi maka a bayan fage ta yi maka, sai ku je ku kare a bayan fage. Wannan abu ne da ya shafi yaudara, ya shafi zalunci, bai kamata a fito social media a yi wannan maganar ba.
Kai yanzu baka ji kunya ba za a kira ka ka rabu da Tima? Tsakani da Allah, ya kamata fa ka riga dubawa rayuwarka. Ka tuna baya, kalli yadda kuke da Tima, ba kwa rabuwa, kuna son junanku. Amma yanzu tashi ɗaya lokaci ɗaya saboda kaga kayi kuɗi, za ka rabu da baiwar Allah nan? Ba wai ina ɗaura maka laifi ba ne kai kaɗai. Ban san abin da ta maka ba, amma wallahi, wallahi ko ma me ta maka kamata ya ku zauna ku sasanta junanku. Bai kamata a ce a jikinku ba. Amma ka zo kana posting ɗin wata yarinya wacce bata kai ma wacce za ka yi soyayya da ita ba.
Sai dai bayan da abin yayi yawa, Anas ya fito ya yi magana kan batun a karan farko, inda ya bayyana sun daɗe da rabuwa da Tima kuma ga sabuwar budurwarsa. Ba buƙatar sai ya yi bayani, tunda sun da ya fara son Tima ba wanda ya gaya wa, Haka sanda ya tashi rabuwa da ita ba wanda ya gaya wa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Anas Magu kamar yadda kuka sani. Kwana biyun nan na ga abubuwa yana ta yawo a social media a kaina da Fatima. Akwai mutane, akwai abin da nake so ku sani. Lokacin da na fara soyayya da Fatima, ba wanda ya bani shawara kuma ba wanda ya sani. Hasali ma lokacin da muka rabu, ba wanda ya bani shawara kuma ba wanda ya sani. Ita ta min laifi ko ni na mata laifi, ba wanda ya sani. Hasali ma ita bata fito ta yi magana ba, ni ma ban fito na yi magana ba. Kawai an ganni na fara posting na sabuwar budurwata. Kafin nan na fara posting na sabuwar budurwata, ina son mutane ku sani mun jima da rabuwa da Fatima. Kawai yanzu ne abin ya fito social media. Rayuwata ce, ni kuma ni zan zauna da ita. Sai yau kuma na zaɓi abin da ya fiye min alheri. Ita ta zaɓi abin da ya fiye mata alheri. Sai kuma a zo a dawo da hannun agogo baya a ce a dole dole sai na koma soyayya da ita. To, abin da nake so mutane ku sani, tunda bata fito ta yi magana ba, ni ma ban fito na yi magana ba. Allah ne ya haɗa mu kuma Allah ne ya raba mu. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Allah sa shi ne mafi alheri. Shi ne iyakacin abin da zan faɗa. In ita ta cutar da ni, Allah zai saka mata. In ni na cutar da ita, Allah zai saka mata. In kuma rabuwa muka yi ta mutunci, ta fahimta, Allahu a'alam, ba wanda ya sani. Yau na rabu da Fatima, it means kenan ba zan kula kowace mace ba ni, ba zan yi soyayya da kowace mace ba. Ita kuma ta rabu da ni, ba za ta yi soyayya da kowace namiji ba. Ba za ta yi rayuwa ita kaɗai, ni na yi rayuwa ita ni kaɗai. Ta rabu da ni, na rabu da ita. Soyayya babu, kowa ya kama sabgan gaban shi, kowa ya kama abin da zai fishe shi. To me yasa kuma 'yan social media kuke so ku dawo abin da ya wuce a dawo da shi baya? Fatima mun daɗe da rabuwa da ita kafin nan na kawo wannan abin social media. Bayi da amfani cece ku ce, a yi magana, a yi magana, a yi magana. In kuma na ɓata wa kowa rai, dan Allah ya yi haƙuri. Bana nufin kowa da ɓacin rai.
Muna sanar da 'yan uwa 'yan tsakar gida cewa sabuwar tashar mu ta tashar tsakar gida ta ci gaba da aiki, inda a jiya muka ci gaba da kawo muku labarai a ciki. A yanzu za mu mai da hankali ma wajen kawo labarai a can. Ga wanda bai mana subscribe ba, ya taimaka ya yi mana subscribe, musamman masu sauraron labaran Nobel, ga cukan za mu koma can da yin Nobel, inda za mu ke haɗawa da sauran labarai na Kannywood da ma sauran al'amura na yau da kullum. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.